الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, mun zaɓi mu kawo muku wannan kitabu tauhid, wato karatunsa ɗaya bayan ɗaya a cikin wato wani yanayi na wato screen video, saboda 'yan uwa ɗaliban ilimi su fahimce mu kuma su bibiye mu kuma su gane ina muka tsaya, ina muka tashi. Saboda haka muka ya fi sauƙi gare mu fiye da wato mu yi bidiyo bayyana fuskokinmu ko mu yi wani abu makamancin haka. Wannan za a fahimta mu muna yin abu ne a Allah subhanahu wata'ala ya shaida mana muna yin domin a fahimta, domin Allah subhanahu wata'ala kuma ya ba mu lada. A kitabu tauhid, ba tare na cika wa surutu wasu ba, na son bidiyon ya tsayi sosai saboda masu saurare su iya fahimta abin da ake son a ce ba tare na cika na ra'ayi ba, saboda shi ma ka nemi littafin bai yi surutu sosai ba. Ba tare da mun yi wani dogon muƙaddima ba, wannan littafi ne na Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah, wanda aka sama suna a kitabu tauhid, wato littafi na kadaitawa, shine kitabu al-ifradullahi bil ibada, kamar da malamai suke faɗa, wato littafi na kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. A babin farko wannan zama karanta, malam ya yi magana ne akan abin da ya ƙunshi wato musababin halittar ɗan adam, me dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam, kuma dalilin da Allah sa ya halicci mai ba ɗan adam ba, kowace halitta daga halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da ya fara da wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qawluhu ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wato Allah ya ce ban halicci mutum da aljani face mai domin su bauta min. Sababin halittar mutum da aljani mai domin su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala aka wato halicce su. Wa qawlu, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce haƙiƙa ma aiko da kowace al'umma da manzo da mai su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala kuma su nisanci at-taghut. A at-taghut zamu ji a nan gaba shine amma kullu ma ubida min dunillah, shi duk abin da ake bauta wanda ba Allah subhanahu shine ake cewa taghut. Shine ma'anar la ilaha illa gani an ibudullah, a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, tsayar da bauta ga Allah, sana mai an nisanci taghut. Al'aya wa qawlu rabbana Allah subhanahu wa ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. A Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya hukunta, ya zartar cewa mai kada abu wata bauta ga kowa sai shi, wa bil walidaini ihsana, iyaye biyu kuma su kuma wato mahallin su a kyautata musu. Al'aya wa qawlu, da fadan Allah subhanahu wa ta'ala, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Wato ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi'li amri ne, ku bauta wa Allah kada ku yi shirka da shi da kowa. Al'aya wa qawlu, da fadan Allah subhanahu wa ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Aka ce ya Rasulullah, ka ce ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, na karanta muku abinda ubangijinku ya haranta akan ku, Allah tushriku bihi shay'a, shine kada ku shirka da shi ga kowa. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud Allah ƙara masa yadda ya ce, man arada an yanzara ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allati alaiha khatima, duk wanda yake nufin wato ya duba zuwa ga wasiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam hannu ya san da ita, falyaqra qawluhu ta'ala, to ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bi shay'a, cewa kace su zo, ku zo na karanto muku abinda ubangijin ku ya haramta akan ku cewa kada ku shirka shi da kowa, ila qawlu, zuwa faɗin Allah subhanahu wataala, wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta tsayayya, hanyar tauhidi, hanyar kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. An Mu'adh bin Jabal, daga Mu'adh bin Jabal Allah ƙara masa yadda, radiyallahu anhu, qala, ya ce, Kunta radifa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala al-khimar, na kasance wato bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan doki, wato Annabi sallallahu ya goyo ne akan doki. Faqala li, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni: ya Mu'adh, atadri ma haqqallahu ala al-ibad? Shin ka san haƙƙin Allah akan bayinsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san kuma haƙƙin bayi akan Allah? Qultu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Nace a'a, Allah da manzo suka sani. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: haqqullahu ala al-ibadi Allah ya'buduhu illa Allah ya'budu an ya'buduhu wa la yushriku bi shi. Haƙƙin wato bayi akan Allah subhanahu, haƙƙin bawa, haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa, kar su shirka da shi da kowa. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin kuma bayi akan Allah, Allah yu'adhibu man la yushriku bi shay'a, cewa Allah baya, shine fasar zai dace da abin da ba wai fasar za ta dace da cewa Allah yushriku bihi, Allah yu'adhibu man la yushriku bihi shay'a, wato Allah baya ya alƙawari ba zai azartar da wanda bai shirka da shi da kowa ba. Haka fasar za ta dace saboda Allah ba a mai tilas. Fa qultu: ya Rasulullah, sai nace ya manzon Allah, afala abashuru nas, shi ma mutane bishara? Fa qala la, annabi sallallahu alaihi ce a'a, la tubashshirahum fayataqallu, kada ka yi musu bishara kada su kankance su sake, wato su ruɗa ayyukansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Dama wannan bana so abin ya tsayi saboda wanda za su fahimce mu, wanda za su bibiye mu ba tare da sun ɓata lokaci ba, za su bibiye abin cikin tsanaki. Yanzu abin zai zo kamar tarjama ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar.